Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko dai na ba mu kowa girman da Allah ya bashi, maza da mata, masoyanmu gida Najeriya da na waje da suke kallon wannan program din namu mai inganci, mai tarin albarka, program da muke magana akan ƙananan jarumanmu na gobe, wato young artist da muke nunawa don gobe san su ma me za su zama ba. So a taƙaice, yau ɗin nan dai ina tare da babban sele.
Yes, Malam Turai.
Eh, Turai Baba. Ga tun kafin ma zo kan cewa ya gabatar da kansa, kun fahimcewa wane ne Turai Baba. So iya suwagu, iya suwagu, iya suwagu, suwagu har ba su ake ana ba da su kyauta. So ya ko a taƙaice, yau ga mu ga Malam Turai Baba a wannan zaure namu mai inganci, mai tarin albarka. Zauren mu mai suna "Me dalilinka, me dalilina, me dalilinki na shigowa harkan film industry o harkar industry?" So a taƙaice, Malam Turai Baba, kaga dai irin a wannan zaure namu yadda muke tafiye da al'amurorinmu na yau da kullum. So a taƙaice, na san cewa akwai abubuwa da dama da ka zo mana da su yau domin yan kallon mu su gane cewa wane ne Turai Baba. Gaskiya ne. So za mu so mu ji, Malam Turai, shin kai ɗin nan ɗan Najeriya ne, ko ko a'a ɗan Jamaika ne kai, ko ko a'a ɗan Sudan ne kai, ko ko daga wace ƙasa kake ma dai tukunna?
Yes, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shi kai musulmi ne.
Kamar yadda kuka sani, sunana Abdul, amma jama'a suna kirana da Turai Baba.
Gaskiya ne. Turai, Malam Turai Baba.
Ina zama a cikin garin Kaduna State. Sannan ni mawaƙi ne daga One in Town Film Production.
To kuna ji, One in Town Production. Gaskiya ne.
To, a kowane lokaci dai ina tare da ku masoyanmu maza da mata. Ina ma kowa fatan alkhairi.
To ni da kake jin tsoro ka kalla, ko kamar da kake jin tsoro ka kalle ta kai musu bayani. Jini fa mutane suna bin mamaki in aka zo za a yi filin nan, sai su na kallo na a ɗan dabar da nake can cire kan wancan, in ci hanjin wani, an haɗa marjani da hanjin wani. To sai kawai ƙiri-ƙiri kuma sai su kasa gane cewa fira ake. To kai ma ya kama kana cikin wannan tsoron, ka tsaya mai magana mala. In za ka magana, kai magana da kamara, ka kalle su, ka faɗa musu abin da yake faruwa. Ba abin da zan maka yi.
Alright.
So a wannan shine a taƙaice a gani ga Turai Baba. So a taƙaice, a gashi mawaƙi ne kai, mutane suna ta jin waƙoƙinka a gari, ka fashe, waƙoƙinka suna blowing a duniya. Amma kuma a da daɗi babu daɗi, ban san me yasa mutane kowa yana ta magana bidiyo, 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 bidiyo. A kai kuma gashi ba mu sani ba ko akwai ra'ayin bidiyo ɗin ko babu, shi yasa ga waƙoƙinka sun fashe, kowa na so ya gani, amma ka ƙi. Me dalilin haka?
Eh to, gaskiya kamar yadda kuka sani, muna nan muna booking ne. In Allah da cikin next year ɗin nan za ku fara ganin abubuwa da yawa suna fita. Kamar yadda muke sakin waƙoƙi suna fita a gari, still haka za mu fara sakin bidiyoyinmu. Ta yadda kuke samun waƙoƙinmu, haka za ku same mu, a haka za ku samu bidiyoyinmu.
To jama'a, kuna ji abin da Turai Baba yake faɗa muku ta inda za a samu bidiyoyin sa in Allah ya soya da kwanan nan. To akwai waƙoƙi da nake ji irin odiyoyin ka haka da sauransu, da wani zubin in kana wasu rapping din sai in ji kana, in kana wani rapping sai in ji kana irin, sai in ji yana shiga makogoro na, ba ma zuciya na ba, yana wucewa har cikin raina. So wai in za a rubuta wannan abin, wai shin rubutu kake yi ko har da cewa kake yi kawai sai dai ka zo da karera, ko dai ya abubuwan suke?
Eh, gaskiya kamar yadda ka sani, is depend da yanda na ji kiɗin kiɗan yana tafiya. Duk yanda kiɗa ya bani, yanda kiɗa ya bani haka insha Allah sannan kuma yanda chorus ya fita haka zan yi ƙoƙari in fitar da kiɗin rap ɗin. Idan kuma ya kasance cewa rap ɗin kiɗin, kasan waƙa ta bambanta kala-kala, akwai singing, akwai rapping. To ni gaskiya na fi hankali na fi a rapping, saboda ni ban iya wani ne singing. In na yi shi ma yayin ji kamar bai mun daɗi, amma in na yi rapping real yayin ji waƙa na yi daɗi.
Ok, idan na fahimta ko kuma in ce na gane, kaga akwai bambancin singing da rapping. So amma in kallon mu ga wanda suke kallon, wasu ba san me ma'anar singing ba, wasu ba san me ma'anar rapping ba. An ga ce singing yanzu, ko ana tunanin kawai a za ka yi waƙa ne, za ka yi waƙa. So ya kamata a ce a dan bambance wa mutane bambancin abin da ya shafi singing da kuma rapping.
To bari in ɗan gabatar da wata ƴar ƙaramar rapping sai ku ji Bambancin rapping da singing. Ok, ku bi ni na ba ku kuɗi ya ishe ku, in kun je gidan ku momin ku taso ku, in an tambaye ku wane ne ya ba ku, ku ce Turai, Turai ne ya ba ku.
Ni ne nan na baku. Kaga yanzu har na fara hawa kiɗi.
Yes.
Ok, kai ne ka ba su, ba ni ba su ba. Ok, to idan kun je ku ce Turai ne ya baku. To yanzu wannan rap kenan.
Rap kenan.
Ok, to kuna ji, wannan shine rap. To yanzu shi singing ɗin ita kuma ya singing yake?
Eh, kamar in aka je part ɗin singing kuma, za ka iya misali ka ce, ok, dan they call me Turai Baba, na zo ne idan in raba muku tsaraba, kar ku ce mun ba za ku iya ba. Together with you forever, ni da ku babu mai yin gaba. Follow me, follow me, follow Turai Baba. Follow me, follow me, follow me.
Nura Obi.
Follow me, follow me, follow me.
Ah, ya ya ka riƙa kiran sunan ka kai kaɗai, baka kira na ciki ba. Ha! So kuna ji, kun ji bambanci abin da ya shafi a rapping da kuma singing a taƙaice. So a ga Malam Turai Baba da muke tare da shi a wannan babban zauri mai inganci mai albarka, zauren da yake a ƙoƙari ya ga ya yi introducing din artist ƙanana zuwa mai zuwa sama. So a taƙaice, Malam Turai Baba, a taƙaice akwai waƙa da kun da Umar M Sharif. Ne na manta yadda waƙa take, wata waƙa ce na ji voice ɗin kare kai da Umar da waƙa.
Oya da.
Yawa.
Wannan.
To ita irin wannan waƙar, shi ai Umar M Sharif mawaƙi ne amma na Hausa. Kai kuma rapper ne. To ya collaboration ɗinku tsakaninku da aka tashi za a yi waƙar, ya abin ya zama?
Eh, gaskiya dai kamar yadda ka sani, lokacin da waƙar ta zo min a kaina, na same ta ne ina zaune haka ina cikin nishaɗi, sai waƙar, kiɗin waƙar ya zo min a kaina. Sai na ga waƙar nan yadda ta fita, ya kamata a ce na samu Umar na mai bayanin yadda waƙar take saboda mu yi waƙar tare da shi. Sai na je studio na same shi, sai na fara, ya ce mun da na gama gaya mai akan yadda waƙar take, ya ce in mai chorus ɗin ya ji na mai, sai ya ce to shikenan, ba damuwa, idan na shirya zo. Da na gama shirya, na gama abin nan kiɗin waƙan, sai na je na same shi. Da na je na same shi, sai ya ce mun, sai na je, ya ce mun in je in ba da a yi kiɗan kawai. Sai na je na samu wani abokina Umar MB, na ba shi ya yi kiɗan. Da ya yi kiɗan, sai na ciro kiɗan daga can studio na kawo shi Sharif Studio. Da na zo da shi Sharif Studio, sai aka sa Umar ya ji kiɗan sosai, sai har a lokacin sai muka ɗora wannan waƙa.
To amma akwai wani verse a cikin waƙa da kana cewa me daga nan waye sai dai me da sauransu. To ko za a ɗan iya taɓa ma mutane domin su gane wane ne a nan wai?
Ok, mu taka rawa. Eh, mu taka rawa, cikin mu wa zai zama babba? Idan ka ji kunya rawar ba za ka iya ba. Na ɗaura ba za gun kuma soya ba gaba. Idan na yi waƙa ku kuke mun tarba. Ɗan garin mu ni da M Sharif suka zaɓa. Idan na fito sai su ringa Turai Baba. Shi yasa na ce bar.
So shi sa ka ce me? Shi yasa ka ce me? Shi yasa ka ce me? Ai ita waƙa da kake gani yanzu ka ce shi yasa ka ce kaza. Kila ko mai kallon mu da ka haɗe da shi ka ce ka dan koyi saboda kakka cika zakiwa. Ko ba kwa so ne a matsayin ka na mawaki ka faɗo wasu abubuwa da yawa a cikin waƙa kuma a ba ce an zo kallon ta kuma a ji abun ba haka ba ne?
Ya to bari in ƙarasa ne. Shi yasa na ce, ok, shi yasa na ce a yau bara in seto ɗaya gun kuma soya, dole ne in yi godiya. Yau da ni da ku da M Sharif mun zamto ɗaya. Da mun fito gun mu kuke mun zama sele.
Sele.
Yan matan cikin gida suna ta leƙe, su ko ƙananan yara bar su da tsalle. Tsofaffi suna ta yin maraba lale, maraba lale, maraba lale lale.
Lale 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 malam Turai. So a taƙaice kuna jin a irin zanta da muke tare da Turai Baba, yana saƙo muku saƙon kuna a fakaice. Ku gane ai. So in Allah ya so ya da kada ku taba, kada ku manta ne da kuke tare a wannan zauri namu mai inganci mai albarka. So a taƙaice mun gode ma Allah subhanahu wataala da ya ba mu iko, ya ba mu time, ya ba mu dama da za mu dama a cikin wannan masana'anta ta industry. So a taƙaice muna so ku rinka mu da addu'a da kuma gami da sa albarka, kuma ga da shawarwarin abin da kuka cewa muna yin shi ba daidai ba. In Allah ya so da za mu gyara, saboda ba wanda aka haifa da iyawa. Kuma duk wanda kaga Allah ya bashi ɗaukaka, ya bashi ne, bai ce masa riƙe ɗaukakan nan har abada kana tare da ita ba. A'a, ya bashi ne daga ran da ya ga dama zai ƙwace sai ya ba wanda ya ga dama. So a taƙaice muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimake mu, mu ma ya ba mu na ƙasa da mu ɗaukakar da mu ma mu samu ba. An ce fata na gari lamiri.
So Allah ya sa mu dace, Allah ya rufa mana asiri. A taƙaice, kar ku saba, kar ku manta wannan zaure namu mai inganci, a koda yaushe ku riƙa searching Alibaba TV 1. A koda yaushe ku riƙa searching Alibaba TV 1, za ku riƙa samun wannan a program a kullum ƙarfe 5 na yamma. Yau dai a wanda muka kawo muku a cikin irin celebrities na masu tasowa shine Malam Turai. Malam Turai, me za ka ce ga masoyanmu?
Eh, ba abin da zan iya cewa ga masoya wanda ya wuce in ce mun gode, mun gode, mun gode. Ku ci gaba da bibiyar mu, kuma Allah ya ƙara muku son mu a cikin zuciyarku.
Gaskiya ne.
Sannan kowane lokaci muna tare da ku in Allah da kamar yadda kuke son mu, mu ma muna son ku haka.
Fine. So yanzu a taƙaice, a me za ka ce ma young artists da suke tasowa, irin wanda ba su kai ku daraja, ba su kai ka daraja ba, ko kuma a'a suna ƙasa, ko kuma wanda ma suka fi ka, artist ɗan uwanka, wani irin shawara za ka ba su wanda za su iya samun ci gaba?
Gaskiya ne. Mutane 'yan bayanmu da suke tasowa, ba abin da zan ce muku sai dai in ce musu su ƙara haƙuri game da yanayin harkar, sannan ku sa tsoron Allah a cikin zuciya, sannan kuma duk wuya a yi ƙoƙari a daure, saboda mu ma mun sha wuya baya kafin mu kai wannan matakin. A ƙara haƙuri masoyanmu maza da mata, su kuma 'yan bayanmu masu tasowa, Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka su, ya kawo su matsayin da su ma suke buƙata.
Gaskiya ne, amin. Da ka ce ma a ƙara haƙuri, sai na tuna oga shugaba Muhammadu Buhari ya ce ƙara haƙuri. To muna da ta haƙuri, Allah da ya ƙara ba mu ikon ƙara haƙuri saboda mu ga abin da zai faru a gaba. Allah ya rufa mana asiri, ya kare mu. An ce mahaƙurci mawadaci. Duk farkon mutum akwai ƙarshen sa. So kuma duk abin da mutum ya ɗora yana so ya gani abin ɗin shi, dole sai ya yi haƙuri kafin ya ga ci gaba da Allah zai ba shi. So a taƙaice, a kada ku taba, kada ku manta, a lokaci ya riga ya karatu mu, a yana hararan mu, kuma a ma'abota wanda muke aiki tare da su suna ta hararata domin suna nuna mana lokaci yayi, saboda wannan firar tamu tana mana daɗi, muka ci gaba da sai muka yi yamma. So a taƙaice, kada ku taba, kada ku manta, a muna tare da yau Malam
Malam Turai.
Turai Baba. Turai Baba. Sai kuma ni da na ɗauki wannan jagorancin shiri mai suna Nura Adam Obi, aka Alibaba, aka Dan Allo. A taƙaice, Allah ya ba mu iko, ku ci gaba da bibiyan mu a channel ɗin mai suna Alibaba TV 1. Za ku ci gaba da samun wannan a shirye-shirye namu a kullum ƙarfe 5 na yamma. Da wannan nake so in rufe wannan mataki, kuma nake cewa wayanda suka ba mu haɗin kai 100% wurin kallon wayannan abubuwa namu, Allah ya musu albarka, Allah ya sa kowa ya samu abin da yake nema duniya da lahira. Wayanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Mu ma an tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Allah ya kare mu daga sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana. Wayanda ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya. Iyayenmu da muke da su wayanda suke raye, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, mu gama da su lafiya. Allah ya sa wannan harka da muke yi ta zama mana harka ce da za mu taimaki kanmu, mu taimaki addinin mu, mu taimaki ƴan uwanmu musulmi maza da mata. So a taƙaice, da wani nake rufewa, nake ce muku ni na ku Nura Adam Obi, aka Alibaba, aka Dan Allo. Sai kuma gobe idan Allah ya so ya yarda, Allah ya kai mu, za ku ga mu tare da wani sabon jarumi ko jaruma, ni ma ban sani ba. Da haka nake cewa a huta lafiya. Mwah.